Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahumma ajirni fil musibati. Yanzu yanzun nan.
BBC Hausa, let's talk. Me magana. Me muka muku? Azum me muka muku?
An sake sace mutane a Sokoto University. An fara gano munafurcin gidajen labaran Arewa. Labari da ɗumi-ɗuminta shine Murja Ibrahim Kunya a wani faifan bidiyo da ta wallafa a shafinta na TikTok ta tabbatar da cewa akwai wata ƙawarta da take Sokoto wanda a halin yanzu haka an kai musu hari a wannan university na Sokoto, sannan kuma an yi ƙoƙarin kwashe wasu 'yan mata. A halin da Arewa take ciki, sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, saboda yanzu haka abubuwa fa sun fara fin ƙarfin al'umma. Sannan kuma gwamnati babu abu da take taɓukawa na wani abun a zo a gani, an bari ana ta kashe 'ya'yan talakawa a banza. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahumma ajirni fil musibati. Yanzu yanzun nan ƙawata da take zaune a cikin garin Sokoto ta kira ni a waya ta ce an yi attacking ɗinsu a University Usman Dan Fodiyo da ke cikin garin Sokoto yanzu yanzun nan a cikin daren nan. A halin da ake ciki nake gaya muku, wannan bala'i ya riga ya dawo arewa, sai dai mu ta addu'a. An riga kuma an dawo kuma Allah ka nuna mana ranar ƙarshen abin nan, amma yanzu muna cikin bala'i a cikin arewa da cikin tashin hankali. Ta ce kuma babban abin da zai ba ku mamaki ma a nan gurin shine duk waɗanda suke da alhakin su kira su in matsala ta faru, sun kira su ba su ɗaga waya ba kuma ba su yi calling back ɗinsu ba. Sannan in ba wannan abin ya zo makarantar ba, ko yaya suka kira waya maza maza ake yi a ɗaga musu wayarsu a ji halin da suke ciki. Ta ce na har some minute, wajen mintuna da yawa ba su kira ta ba, amma ke farar ta ɗaya kin ɗauki waya kin kirawo ni. Ta ce wannan abin shine yake kulle min kai kuma yake ban mamaki. Kuma sun ɗau tsawon mintuna a cikin gurin ma ana cikin wannan baɗakalar, har lokacin da nake waya ɗin da ita da komai da komai. Na ce yanzu ya za a yi? Dan Allah dan Annabi ki san yanda za ku yi ku fita. Na kasa bacci, na ga miss call ɗinta akalla wallahi ya kai 40 a cikin minti nawa. Na ce kai, wannan ba lafiya ba. Na kirawo nake jin wannan mummunan al'amari a ɗakin a daren nan na yau Talata. Wannan wani irin bala'i muka shigo ciki? To masifa da bala'i da tashin hankali da hau da masifa da azal da masifa da komai ya dawo cikin garin arewa. Mi ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, muna kai wa Allah kukanmu. Wanda suka mutu sanadiyar wannan abin, Allah ya ji kansu. Mu kuma da muke a firi, Ubangiji Allah ya ba mu kariyarka, Allah kuma ya kare duk wa'anda aka kama da kowa na cikin. Kamar magana da Naziri Sarkin Waka ya yi a kanta, zan ba mu shawara ga baki ɗaya arewa a wannan lokacin. Ya kamata mu haƙura da kasuwanci da yin bacci a gida da komai da komai. Duk san kwanciya a jikin macenka, duk san raƙuwa a jikin namijin. Kowace mu da kwarkwata mu fito mu daina yin bacci a cikin gida har sai mun dawo da yanci. Maganan da yayi, wallahi la'azimu, har yanzu yan kudu ba su shiga gida ba, yan cikin Legas akan Mohbad. Har wasu sun mutu sun rasa ransu saboda yunwa da kishin ruwa da kuma kwana kan titi, saboda ba sa cin abinci, sai dai kawai ruwa suke sha don su rayu. Wasu sun mutu, wasu wahala ta kashe su. Masu kuɗi, akwai attajirai a zanga-zangan Mohbad masu ƙarfi, masu kuɗi, ba su saba da wahala ba, sun fito sun gwammaci su mutu. Suna mutuwa suna ƙara fitowa suna kwana. Daga yau in aka ce 10 sun mutu, wallahi gobe sai ka ji 100 sun ƙara shigowa ciki. Mu ma abin da ya kamace mu mu fito mu yi kenan a cikin arewacin Najeriya, tun da mun farka yanzu mun fara gane a halin da muke ciki. Wannan bura ubar ta ishe mu, da wannan cin zarafi da wulaƙanta da tozarta ya ishe mu. Billahi lazi, tun wuri ku fito mu nema wa kanmu mu fita akan wannan abin. Kira nake da zuciyata, in ka kwana a gida mai kwanan zai tsinana maka. In ka fita kasuwa ka je ka nemo maƙudan kuɗinka, a cikin fargaba kake, ga tsada ga waye. Ku kuma talaka da 'yan ƙauye, in kun zauna a cikin gida yunwa ce take halaka ku da ɓacin rai da komai da me za mu ji. To bura uban nan ta isa. In ma yanzu an dawo ne dan ana cewa mu farmaki wa'ancan garorin, ai kaza kaza, ba su san komai ba. To wallahi kudraci yanzu idan ya buɗe. Kuma wai ku mutanen dan Allah da suke arewa, wai ku dan Allah dan Annabi dusa ce a kwakwalwar ku? Dan kutumar uban gabaki ɗaya, kutumar uban me muke tsinana wani a cikin gida? Mun gwammaci wannan.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine.
An fara gano munafurcin gidajen labaran Arewa waɗanda suka haɗa da BBC Hausa, DW Hausa da sauransu. Tun bayan da aka fara wannan zanga-zangar na Arewa Mu Farka da kuma sace mutane da ake, babu gidan jarida ko da ɗaya da ya wallafa wannan abun da yake faruwa, sai dai wasu 'yan TikTok na Arewa irin su Abis Fulani da su Murja da sauransu. Waɗannan ne da su kuma wasu 'yan Kannywood irin su Ali Nuhu. Su ne waɗanda suka wallafa abubuwan nan, amma gidajen labaru kam shiru. To wannan ne ya saka jama'a da dama suka fara ƙalubalantar su, sannan kuma aka fara sharhi a kansu da sauransu. Ga dai faifan bidiyon yadda abun ya kasance, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
BBC Hausa, let's talk, mu yi magana. Me muka muku? Azan me muka muku? A pejin ku gashi nan kun rubuta cewa kuna saka hotuna ne da bidiyo da suka fi ɗaukan hankali na 'yan arewa, ko kuma na duk bidiyon ne da ya fi ɗaukan hankali a cikin rayuwarmu shi kuke posting. Tun last week muke ta sakawa cewa bring back those people da aka yi kidnapping a Zamfara. Muna ta posting, ana ta sakawa, ana ta sakawa. Wannan hotunan shi ba hoto ba ne da ke ɗaukan hankali? Ku sai dai ku saka mana hoto ku ce a ƙarasa mana wannan karin magana, abinda kaɗai kuka sani kenan. Amma mu kuma mu je mu ta comment, amma ku ba za ku iya voicing out damuwanmu ba. Mohbad da ya rasu a kudu, haɗu kowa kuka yi mana posting a nan wurin, ya shafe mu ne ko ya dame mu? Me yake faruwa ne? What's up now? Abe, what's up? Me yake faruwa? Haba da Allah, me muka muku da you can't voice out damuwanmu?
Ni kasa hakura ma na nace dole sai na yi magana a cikin daren nan kafin Allah Ubangiji ya kai mu gobe. Yauwa, wato na jima da sani akwai 'yan rainin wayo a Najeriya, amma ban taba sani akwai 'yan rainin wayo wato Pro Max ba sai yau. Wato 'yan gidan jaridu nan na musamman ma na arewa, yawa duk abin da muke wato suna gari, amma suka kunnen uwar shegu da mu ko. Wato mu ba mu san abin da muke ba, wato ga mu 'yan iska kenan ko. To ta Allah ba ta ku ba, in Allah Ubangiji ya yarda sai Allah ya amsa kukan mu. Yawa, kuma wannan baran fasa da Arewa Mu Farka, kuma in Allah ya yarda yanzu muka fara. Yawa, ba gudu ba ja da bayan Allah Ubangiji ya yarda abin da muke so, inda muke so wato muryar mu ya isa, in Allah Ubangiji ya yarda, ko kun wallafa ko ba ku wallafa ba, Allah zai kai mana, wato zai isa mana. Yawa, Allah yana gani, Allah ya fi ku kuma. Yawa.
Matsala ta gaba, yaran nan a Zamfara aka ɗebe su. Idan gwamnatin tarayya ba ta yi komai ba, mun ga gwamnan Zamfara ya tafi gurin shugaban ƙasa?
Shi ma bai je ba.
Ko gwamnan Zamfara ba shi da haƙƙin zuwa gurin ƙasa ya ce ga abin da ya faru?
Shugaban ƙasa ya dawo?
Wataƙila yanzu da kai magana, wataƙila ya garza ya ije.
Amma yaushe A'a.
To,
Maybe ko ya sha'afa.
Lokacin da abin ya faru, shugaban ƙasa yana nan?
kuma in ka ce adawa ne lokacin Jonathan yana shugaban ƙasa, Buhari ma yana shugaban ƙasa, aka kai hari Maiduguri, Kashim za ga ya je yana kuka a gidan shugaban ƙasa ga abin da yake faruwa a Maiduguri.
To.
Shi gwamnan Zamfara me yake yi? Barista, majalisar reps kila ba ta yi motion ba. Gurin da aka sace yaran nan babu rep member ne ya yi motion?
To.
Ba su da sanata ne ya yi motion? Me suke yi, me amfanin su?
Akwai matsala da ita.
To, kai sarakunan gargajiya sun kasa tashi su yi abin da ya dace su yi. Malaman addini sun kasa tashi su yi abin da ya dace su yi. 'Yan siyasa sun kasa tashi su yi abin da ya dace su yi. To yaya za a yi kenan? Girmamawa kuma muna kira ga malamanmu cewa wato kamata ya kowace ƙungiya ta haɗu ya zama ajandar ta guda ɗaya shine maganar a dawo da tsaro arewacin Najeriya.
Kuma za a ɗauka.
Kuma in har suka yi dan Allah, suka dogara ga Allah, suka sa a gaba, gwamnati za ta saurare su kuma za a zo a yi abin da ya dace a yi. 'Yan majalisunmu, 'yan siyasa da sarakuna ba su da wani amfani in har ba za su tashi su tsaya akan wannan lamari a samu gyara ba.
Gaskiya ne.
Wannan magana ta ɗalibai ɗaya ne daga cikin rashin tsaro da aka samu a cikin makon nan ma da muke ciki. Yanzu yawan waɗanda suke hannun 'yan bindigan nan, Allah ne kaɗai ya san yawansu. Yawan garuruwan da suke ƙarƙashin su yanzu haka, Allah ne ya san garuruwan da suke ƙarƙashin su. 'Yan uwanmu suna cikin bala'i, bala'i wanda ba zai misaltu ba. Mu kuma muna cewa Allah muke wa in malaman addini ne, muna cewa al'umma muke yi wa idan 'yan siyasa ne, muna cewa al'ada muke karewa in har sarakunan gargajiya ne, amma mun kasa kare rayuwar mutanen mu, to me amfanin mu?
Yanzu dai kaga Najeriya ba yanci. Wai ranar yanci ake bin mutane a Murtala Square yanzu haka. Yanzu ka ji baka gani abun mamaki. Wai ranar yanci ake bin mutane. Kar wani fuske miki waya farƙayya. Ranar yanci ake bin mutane a M Square. Oh, Nigeria, they don't have independent.
On the independent, police are chasing them. Imagine. No more.
Da kuɗin shiga da kuke matsa ma kanku.
Ba su da kuɗin shiga. Najeriya ba 'yanci, ranar 'yanci ana koran mutane. Ya ranar 'yanci ake kore ku? Ranar 'yancin kai ana koran ku aka? Eh? Na ce ya ranar 'yancin kai kuma ana koran ku. Ba ku da 'yanci ne? Ba ku da 'yanci ne?
Muna da 'yanci mana.
Eh, to kuna da 'yanci kuma ake koran ku?
Jikinsu ba dole a kore su.
You see? You see? Abin da muke gaya musu kenan. Mun ce kar su sa riga independent ɗin nan saboda ba su da 'yanci, sun sa. Yanzu gashi nan sun sa, an zo ana koran su, kasa kasa gansu. Da gudu aka biyo su saboda Allah. You see, ba su da 'yanci wallahi. Ai, on this day, no more celebration of independence in Nigeria. No more celebration because we don't have any independence. We are dependent. We don't have any independent in Nigeria. How can I celebrate? Eh? When my sisters and my brothers are being killed in Zamfara, in Katsina,